وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa sarki lafiya. Yan uwa da muka zo domin kawo ziyara wannan fada mai albarka. Ni ne shugaban gidan talabijin na Tilawa TV, wadda take gabatar da shirye-shiryenta a kafafen yada sadarwa na zumunci. Kuma alhamdulillahi, wannan gida ya buɗe wato cibiyoyi a garin Kano, Kaduna, Abuja. Duba da ganin gida shine muka ga za mu fara ziyara ta iyayenmu shugabanni domin su sa mana albarka a cikin wannan aiki da muka ɗauko na matasa. Cikin ikon Allah sai muka zaɓi wannan masarauta ita ce ta farko wanda za mu fara kawo wannan ziyara. A yi mana addu'a kuma a sa mana albarka. Abu na gaba, abin da yake ƙunshi a cikin wannan ita cibiya ta Tilawa TV, mun ƙirƙiro wasu shirye-shirye ne na musamman wanda za mu taimaka ma al'umma, musamman marasa galihu da kuma mata waɗanda ibtila'i yake faɗa musu sakamakon abubuwan da suke faruwa a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, musamman wanda suka zamanto marayu, waɗanda kuma suka zamanto ba su da mazaje. Wannan gida ya shirya musu daurori kala-kala domin ji daga bakinsu da kuma halin da suke ciki, wanda da taimakon Allah ba wani ba ne muka sa a gaba, Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya taimaka mana, kuma mu mu ɗan samu abin da muka samu mu taimaka ma waɗannan bayin Allah wanda aka mutu aka bar musu marayu. Wannan shine dalilin da ya sa muka zaɓi wannan masarauta mai albarka mu kawo wannan ziyara ta girmamawa da kuma neman albarkar iyaye. Wannan shine a taƙaice abin da yake tafe da mu wannan fada mai albarka. Allah shi ƙara wa martaba daraja. Allah ya sa a gama lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya kuma kawo zuriya ɗayyiba. Allah muke roƙo, duk wani abu da yake damu mu a wannan yanki namu, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Waɗanda kuma suke da hannu a wannan, Allah ba ma iyawa, Allah ka iya mana su. Allah muke roƙo ya zaunar da mu lafiya, ya sa mu gama lafiya. Wannan shine abin da ke tafe da mu, mai martaba. Allah ya ƙara maka lafiya.
Talabijin na Tilawa tare da ma'aikatanka, mune muku barka da zuwa wannan fada. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske da aka zaɓi wannan masarauta tamu ta zama ita ce ta farko da irin wannan ziyara da aka kawo. Lallai gidajen talabijin ko kuma kafafen yaɗa labarai suna da matuƙar tasiri a rayuwar jama'a, musamman ma gidajen talabijin irin naku na zamani. Domin kullum kamar da nake faɗa, Allah shi ne zamani. In aka samu canji, ya zama wajibi mutane su karɓi canji domin su tafi da zamani. Kuma kamar yadda muke gani, wannan gidan talabijin naku kusan na matasa ne. Kuma matasa yanzu ba ma a Najeriya ba, kusan duka manyan ƙasashe masu tasowa, matasa su ne abin dubawa, domin su ne shugabanni na gaba. Saboda haka ya zama wajibi a samu matasa masu ilimi, a samu matasa masu imani, masu tsoron Allah.
Samu matasa waɗanda ba 'yan shaye-shaye ba, domin a samu shugabanni na gaba masu nagarta.
Ƙara maka lafiya da imani.
Muna muku fatan alheri ƙwarai da gaske. Kuma muna tabbatar muku da haɗin kan wannan masarauta domin ku ci gaba da aiki na alheri, ku ci gaba da tallafawa wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya a ɓangaren ku. Kuma in Allah ya yarda za mu duba yadda za mu haɗa kai da ku da wannan masarauta, domin inda ba tarihi bai je ba na wannan masarauta duka ku yaɗa shi. Domin a tarihi, kamar yadda kuka sani, wannan masarauta ta ma girmi Kano. To amma ba kowa ne ma ya san haka ba. Muna fata za mu haɗa kai da ku domin mu yaɗa tarihin wannan masarauta da irin ci gaban da take samu a duka duniya gaba ɗaya.
Ɗan sarki ya daɗe.
Muna muku fatan alheri ƙwarai da gaske da wannan ziyara da kuka kawo. Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Saka ma da alheri. Madalla da sarki, san barka. Yara sun da kyau alheri.